Nan gaba a bayan na tafi za a samu wasu shugabanni. Waɗannan shugabanni azzalumai, faman gashiya abwabahum, wanda duk ya tafi ƙofofinsu, wanda haddu har ya isa gare su, fasaddaqahum fi kazbihim, suka yi ƙarya ya gaskanta, wa a'anahum ala zulmihim, ya taimaka musu akan zaluncinsu. To waɗannan shugabanni wanda duk ya taimaka musu, falaisa minni, shi kansa bayi tare da ni, walastu minhu, kuma bana tare da shi. Wala yaridu alayya alhawda, kuma wannan mutumi ba zai iso ga alkausarana ba. Wa man gashi abwabahum, amma wanda ya iya isa ga ƙofofinsu, aw lam yagsha, ko kuwa da ya gane waɗannan shugabanni azzalumai ne sai ya nisance su, falam yusaddiqhum fi kazbihim, da suka yi ƙarya bai gaskanta ba, walam yu'inhum ala zulmihim, kuma bai taimaka musu akan zaluncin su ba. Ka san mutum azzalumi ne sai ka taimaka masa, manzon Allah ya ce ba ka tare da shi, ba yi tare da kai. Idan ku ka san azzalumi ne sai ka ki taimaka masa akan zalunci, kana iya taimaka masa ta wani fanni, amma abin da ya shafi zalunci ka ki taimaka masa, fa huwa minni, manzon Allah ya ce to wannan yana tare da ni, wa ana minhu, kuma ni ma ina tare da shi, wa sayaridu alayya alhauba, kuma wannan mutumi zai iso ga alkausarana. Wanda ya taimaka ma azzalimi kenan bai shan alkausaran Annabi Muhammad, to bare kuma shi kansa azzalimin, ina ga hukuncinsa? Ka kwatanta da wannan zamani da muke ciki. Mutum ne ya tabbata wannan mutumin azzalumi ne, makaryaci ne, amma duk da haka yake taimaka masa akan zaluncinsa, saboda da'awar cewa ƙungiyarsu guda ta siyasa ko kuwa manufarsu guda, don haka zai iya taimaka masa akan zalunci. Kai kana ɗauka matsalar ƙarama ce, alhali tana da girma a wajen Annabi Muhammad. Shi yasa manzon Allah ya ce maka Ka'ab bin Ujra, ina taya ka addu'a, ina taya ka neman tsarin Allah, ya kai Ka'ab bin Ujra, game da musiba irin ta waɗannan shugabanni. Kusantan su bala'i ne, wanda ya kusance su bai isa ga alkausaran manzon Allah. In za a yi tsayuwa a filin hisabi tsawon shekara 50,000, haka zai yi wannan tsayuwa da kishi. Allah shi kare mu. Idan za a ce wanda ya isa ga shugaba shine ya samu irin wannan hukunci, to kuma shi shugaban fa wanda ya zalunci, ina makomarsa? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ya Ka'ab ibn Ujra, as-salatu burhanu, sallah hujja ce ga mai yinta a ranar tashin kiyama, wasawmu junnatun hasina, azumi garkuwa ne mai ƙarfi game da wutar jahannama a ranar tashin kiyama, was-sadaqatu tudfi'ul khati'a, sadaka tana bishe zunubin bawa. In kana da zunubi ka yawaita sadaka, Allah Maɗaukaki zai gafarta maka. Kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yadda wuta yake kashe ruwa ke kashe wuta. Sai ya ce masa, ya Ka'ab ibn Ujra, innahu, ina maka wasiya ta ƙarshe, ka sani la yarbu lahamun nabata min suhutin illa kanatin naru aula bihi. Babu tsokar jikin ɗan adam da za ta tohu a dalilin cin haram face wannan tsokar wuta ce ta fi cancanta da ita. Allah shi kare. Don haka duk mutumin da ya maida sana'arsa haramun, wannan mutumin kamar ya yadda ne makomarsa ta zamanto wutar jahannama. Hadisin yana cikin Ta'liqur Ragib.